Let me just give an example. Misali yanzu, wannan bidiyon da aka fitar da shi yanzu a Kano na wata yarinya da muka ga dukan abin da ya faru. Ta zo ta musulma ce, Bahaushiya, a arewa. A arewa, mu duba irin wannan. Yau in dai ke mace ce uwa, in dai ke mace ce uwa ko ya, wannan masifan ya ishe ki, wallahi ki ji kawai ba daɗi. Ki ji kawai ba daɗi. Masifa ce wanda babu daɗi, babu daɗi, babu daɗi a matsayin mu na mata abin da ya faru. Amma mu duba mu gani. Abin da ya fi worst kuma shine wanda suke ɗauka kuma suna sake yaɗa, kowa yana fitowa. Da ta riƙe amanan Allah da ya bata, da haka ba zai faru ba. Abin da nake nufi da amana kenan. Da ta riƙe amanan Allah, ta san idan amana ne, harshen ta amana ne, kunnen ta amana ne, hannayenta amana ne, al'auranta amana ne, za a tsaye da ita a gaban Allah tambaye ta ranar gobe kiyama kan wannan amanan. Wallahi ba za ta yi abin da ta yi ba. Amanan kuma da ta ci, ba amanan, ta ci amanan Allah, ta ci amanan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi, ta ci amanan iyayenta, ta ci amanan al'umman musulmi, ta ci amanan ƴaƴan da za ta haifa. Wallahi amana. Wannan kuma amanan shine abin tashin hankali. Yau idan kika sani, kulli yau ina faɗa, namiji idan ba mijinka ba ne ya fi poison dangerous. Namiji idan ba mijinka ba ne da ya biya sadaki, ya mutunta ki, ya kimanta ki, ya daraja ki, wallahi ya fi poison dangerous. Wannan ya kamata so tarin yawa mu ci gaba da gaya wa 'ya'yanmu, muna gaya musu. Wannan ita nata ya fito kenan, wanda yake ɓoye da bai fito ba ya fi dubu. Ki sani ke kaɗai ne za ki tsaya a gaban Allah akan wannan amana da kika ci. Wallahi har da ko Allah ya yafe miki wannan masifa da ke a idon mutane, wallahi ba zai taɓa kawo ba. Beside, yanzu idan aka zo, ko da ta zo wata rana, ta zo ta yi aure, ta hayyafa, labarin nan yana record, misali yana cikin record, za a fito a ce wannan ne wanda ta yi iskanci kaza, jikokinta ne suka yi iskanci kaza, yar dangi kaza ne wanda iskanci kaza. Wannan haka zai ta yawo ya lalace. Wannan kawai ya ishe ta cuta. Wannan kawai ya ishe ta cuta. To mu duba mu gani, ke da kike da lafiyan ki, yaushe namiji bai biya sadakin ki ba a ce ya zo? Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya gaya mana, da namiji ya sha hannu da matan da ba nashi ba, gwara a ɗauki kusa a buga masa kamar 9 inches a kansa da ya sha hannu da matan da ba nashi ba. Balle har ya gai ki ga ya rungume ki, ya pecking ɗinki, ya je ya tube ki tsirara. Wasu ƴaƴanmu fa a mota ake lalata da su. Wasu ƴaƴanmu hotel za a ɗauke su a kai su. Wasu ƴaƴanmu ɗakin abokanai ake kai su. Wasu ƴaƴanmu haka za ki ga a lalace, haka ake lalata da su. Tsakani da Allah, mu ji tsoron Allah. Wannan abin in an zauna, guda nawa muka taɓa ɗauka mu ya mu a matsayinmu na iyaye, a matsayinmu na yayu, guda nawa muka taɓa ɗauka muka yi wa kawunanmu nasiha? Mu duba mu gani, wayanda ba musulmai ba, a wurin da suke bauta, ƴaƴa ƙanana haka za su kira su, su gaya musu cewa ga abubuwan da ba a taɓa, abubuwan da ba a taɓa a jikinsu. Haka za su koya ma yara, su koya musu ba a taɓa gaban mace, ba a taɓa nan, ba a taɓa nan, ba a taɓa, duk su yi waƙa da shi, su koya musu ba a taɓa. Amma mu daga kin ɗauki mic kin fara cewa ga abin da ya kamata iyaye su tsare mutuncin ƴaƴa mata, wallahi malamai sun fi dubu sai sun fito sun zage ka. Sai a fito a yi ta zagin ka. Abin da ya kamata a tsare mutuncin ƴaƴa mata da kiman ƴaƴa mata, in kika je ko a islamiyya ne, idan yanzu malami zai tsaya ya ce gashi abin da zai koya wa yara, wallahi next daga cikin class za a fita ce yana koya wa yara iskanci. Wannan shine tarbiyyar mu, shine tarbiyyar mu. Za a fito a ta zagin, a ta zagin mutane. Abin da ya kamata mu yi na tarbiyya ba za mu yi ba. Ƴaƴan wasu ba ƴaƴan mu ba ne, ƴaƴan mu ba ƴaƴan wasu ba ne. Haka muka yi. Kuma idan ya fito, so kowa ya tura baki yana fitowa, a wannan yana ba da comment, wancan yana ba da comment, wannan yana ba da comment. Tuntuni ya kamata matsayin mu na ƴaƴa, a matsayin mu na iyaye, a matsayin mu na yayu, a matsayin mu na ƙanne, mu zauna mu nuna wa ƴaƴanmu abin da ya kamata su kare a rayuwarsu. Ƴa mace ki haɗa ta da mai gadin gidanku ya mata tsarki, mai direban gidanku, mai mashin zai da kowane irin mai mashin zaki haɗa da ƴaƴanki a ɗauke ta a kai su. Ƴa mace zaki ɗauki mai wanke wanken almajirin gidanki shi yake mata tsarki. Wannan duk ba irin carelessness ɗin da muke yi ba ne. Ki zauna kina kallon fim ɗin soyayya da yara, ki zauna kina kallon fim ɗin soyayya, ki tube a gaban ƴaƴanki maza kina sa kaya. Wanne ne ba ma yi? Ina muka iya tarbiyyar ma tukunna akan seti, ballantana a yi. Idan ka fito ka faɗa, sai a ce a tana maganar batsa, tana kaza. Wannan ne muka iya cewa maganar batsa? Ga batsa a gidanmu har yanzu mun gagara karewa. Wannan tashin hankali ne wannan. So mu sani duk yanda kika kai da ita da ta yi, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya shirye su irin wannan halayyan, Allah ya shirye su, ya raba su da wannan masifa da bala'i, domin masifa ne wanda muke fama da shi na Boko Haram, kafin bandits ba mu gama ba, wanda muke da shi na kashe-kashe ba a gama ba, an je kuma yanzu an fara ɗauko mana wani. Wannan duk masifa da yake samu mu, abin da muka shuka ne yake bibiyan mu. Wannan shine magana na gaskiya.
Kuma so long as ba za mu ɗaura mu gyara wa yaranmu, mu gaya wa yaranmu magana na gaskiya ba, to tabbas mun ɗebo ruwan dafa kanmu. Wannan shine magana na gaskiya. Saboda haka ita da ya faru da ita, ba za mu zauna bane muna ta magana. Abu ne wanda za mu yi addu'a, mu kuma mu ƙoƙarin yi wa 'ya'yanmu namu tarbiyya akan mu ɗora su akan daidai, mu taimaki 'ya'yanmu akan daidai.